Duk wani ɗan siyasa wanda muke da alaƙa da shi, walau a ɗan majalisa, walau kowane irin kujera, to ina sanar da ku don girman Allah, daga yau ni Abdulhamid Dahiru Ikara, wanda ake mai laƙabi da Asunna, ina sanar da ku daga yau insha Allah, da yau dai duk alaƙata da kai akan wani abu da ya shafi al'umma, ka kira ni gidanka ba zan zo ba, ko ka kira ni ofishinka ba zan zo ba, sai dai ka zo inda ni nake. Wannan ba zan yanke wannan alaƙa ba. Dalilin da ya sa shine, yi haƙuri, da yawa daga cikin kuna da alaƙoƙi da ku, wasu abuta, wasu yanwantaka, wasu kaza, wani wasu rukuta. Al'umma ba a musu abin da ya dace yadda ya kamata. Al'umma ta cikin matsatsi, ana cikin wani irin haulayi, ba sa fahimtar mu. Idan kullum suna ganin mu tare da ku a mazauninku, suna ɗauka ne kuna ƙunso wani abu kuna ba mu, ɗauka suke yi muna kawai mun sai da 'yancinsu ne. To tsakani da Allah, ku kuma muna ba ku shawara, ku kun sani muna ba ku shawara, kun sani akwai wanda shawarar ma za mu yi a rubuce za mu ba shi. Wallahi ina gaya muku, wasu a matakin federal ma mun ba su shawara komai a rubuce, wanda suka sani sun sani. Akwai abin da ba ma faɗi a media, daga mu sai ku za mu ce ga shawara, ga abin da ya kamata ku yi wa mutane, amma wallahi sai ku yi kunnen uwar mu. Ku a ganin ku tunda muna da kyakkyawan alaƙa a gefe, to mu mun zama naku, sai ku toshe kunnen ku. Mu kira ku a waya ba ku ɗauka ba, ku ga miss call ba ku biyo ba, mai muku text ba reply, mai muku voice ba reply, sai bayan wani abu ma ya wuce, emergency ne ma na al'umma. Ko kun san mu ba ma zuwa gurin ku sai akan matsalar mutane. Duk wanda muke hulɗa da su kaɗan su, ba wanda mu taɓa zuwa ni a ƙashin kaina in ce ga dalili ko kuma ni ga abin da nake buƙata, babu wannan. Bal ma za ka bani abu in ce ba zan karɓa ba. Wannan ina ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kare mutuncin mu ya fi komai. Ka shekara kusan 40 kana da'awa, amma lokaci ɗaya a kwana 40 wani ya zuba maka da mutuncinka, ba zai yiwu ba. Daga aƙidata sai mutunci na. 'Yan siyasa, ku yi haƙuri, ko ka kira ni wani taro ko wani wane ne ko wani kaza, in dai ba baina jama'a ne za a yi wani abu, yawa ture ka za kwashe kwai ba, al'umma su ga me aka yi, ni ba zan zo ba. Kuma abin da ya zama alaƙa da addini. Amma a zo sai an sa kyamara an ɗauke ka, an sa bidiyo, an yi wane ne, an yi kaza, kawai mutane su ta fasare fasare, a ci maka mutunci a iska. Ba za mu yanke alaƙa da ku ba, ƴan uwanmu ne musulmi, aƙidan mu ko ba aƙidan mu ɗaya ba dai al'umma ce. Ku shugabannin al'umma ne na wasu lokuta, na 'yan shekaru, mu kuma shugabannin al'umma ne na kowane lokaci. Za ku sauka ku ban mu, kuma wasu ku sun je gunne da shawarar mu. Dan akwai mutanen da ana gobe zaɓe sai sun zo sun saurare mu, su ce malam ina za mu, wa za mu zaɓa? To abin da muke cewa a nan shine, ku 'yan siyasa ku sani, ba muna gaba da ku ba ne, a'a, muna gudun sifan mutuncin mu ne saboda kin aiki da abin da muke gaya muku. Kuna sauraron mu kafin ku hau, amma bayan kun hau sai ku toshe kunnuwa, sai ku yi watsi da mu. To ni dai na ɗauka wa kaina, ni ba zan ƙara zuwa gidan wani mai mulki ko wani mai ci sai ka sauka. Dama abokaina wasu da yawa sun san wannan, suna shiga majalisa ko suka je wani guri, sai yanke zuwa ma, sai yanke zuwa gidanka sai ka sauka, mun zama ɗaya, sai mu ci gaba. Dama abutar ba ta mulkin mu ne. Yaranku ba sa fahimtar mu. In muka zo gidajen ku ɗaya ko ofisoshin ku, ɗaya daga cikin abin da ke kona mana rai, mun zo da bukatun mutane, amma ya ce sai ka jira a shanya ka, amma manta da kai don wulakanci. Ka bar majalisi, ka bar iyalinka, ka bar kaza, wani ma ka kona mai, ka je har garinsa, sai kashe waya, sai ka je security su maka wulakanci. Ka je ka gama zama kuma ya fito ya ce da Allah kai haƙuri, akar maka Allah, anika Allah, za mu je wani meeting da shugaban kasa ko da minista ko da waye, ya haƙuri, za mu haɗu, za mu yi waya, sai baka sai mun waya. Abawa dan ba kara, dan ba kara, wallahi wannan shine maganar gaskiya.
Ba wani wanda kuma duk wani abu karkari mai zai baka, abin da zai ɗauka ya baka, kai ma in Allah ya buɗa maka za ka iya ba wani. To menene zaka je kana wulaƙanta kanka akan wannan? Wannan shine abin da yasa muke faɗa, ba cin fuska ba ne, kare mutunci ne. Wannan shine abin da muke faɗe. Ni dai ban ce wani ɗan da awaye wannan ba, amma ni na ɗauka kaina, ina ganin shine mafita a gare ni. Wanda ya ɗauka kuma shi ma, to wannan kuma alhamdulillah mun yi fahimta ɗaya. Amma ni dai kam daga yau ina sanar da su, kuma a tura wannan abin saƙon ya je gun duk wani wanda ya kamata ya je, a yaɗa shi ko'ina. Duk wani mai riƙe da muƙami ko ɗan siyasa ko wani wane ne, daga yau na yanke zuwa gidansa, na yanke zuwa ofishinsa akan wani abu da ya shafi wannan uzurin nashi. Duk abin da yake da buƙata da shi, ban yanke alaƙa ba, shi ya zo inda nake. Kai shugaba ne, ni ma shugaba ne. Ba zai yi ni in bannawa ɓangaren in zo in wulaƙanta gurinka, kuma ana zargin ma ana samun kyamara a cin mutuncinmu. ‘Ya'yanmu na ji, surukanmu na ji, ɗalibanmu na ji, kowa na ji. Ɗalibinka ya kasa ma kare ka tunda bai san ya aka yi ba, bai san yaushe ka je ba, mai ka je yi, ko ba haka ba ne? Waye ake ka? A haka ne ko ba haka ba ne? Haka zai shiru ce wallahi shi kai kan wallahi ka kuwa shine, wallahi ba AI ba ne, wallahi shine ya karbo a gani. To gaskiyar magana, ba za mu kare da wannan abun, kuma za mu gaya muku uwa uba shine abin da ya fi kona mu rai da alaƙa ta da ku 'yan siyasa, shine mu ba ku shawara ba ku ɗauka, mu ku na mana hankali, mu kalli hasken Qur'ani da sunna da komai, mu gaya muku gaskiya, kuma ku ce kuna da alaƙa da mu. Wasu ma saboda ƙarfin hali, duk inda suka je za su sai sun nuna ai muna da kyakkyawan alaƙa, domin su ribaci hankulan ɗalibanmu da masoyanmu. To alaƙa dai tana nan, amma ni ina inda nake, ina da muhimmanci. Kai ka san inda nake, ka san inda muke haɗuwa, sai ka same ni a gurin. Ba yan kyamara, ba yan midiya, in gaya ma gaskiya, ka ɗauka ko ka ɗauka, wannan ruwanka. Ka gama mulkin kuma ka dawo muna tare. Kujerar mulki ne, kujerar mai aski ne, ba wai kama ba, ita ce ma. Wani ya hau, wani zai sauka, ba mai dawama a kanta. Ba ma muku hasada akan abin da kuke yi, da muna muku hasada ba da mu taimaka kun kai ba. Amma magana gaskiya shine ku dinga jin magana, ku kuma daina wulaƙanta jama'a, ku kuma dinga kwatanta abin da ya dace na al'umma su samu sauƙi a rayuwar nan. Shugaba a ƙa'idar musulunci ya kamata ya fi al'umma shi shan wahala. A ganka da kaya wanda yake mai sauƙi, a ganka da abin hawa mai sauƙi, a ganka kana rayuwa mai sauƙi, al'umma ka tana rayuwa mai kyau. Madalla da wannan shugaban. Nan ba Saudiya ake magana da, sai ka yi sahu da minista baka sani ba, sai ka yi sahu da gwamna baka sani ba. To menene gawa mu a nan fa, sai ga mutum kuma tare kafin ya hau talaka tilis, ila ma a'a a majalisi ma ko a dandamali ma da shi ake da ban zoɓo, wannan ya sai zoɓo, wannan shi ma ni ma ba ni. Amma da ya hau mulki kuma ya fi kowa kuɗi. To ina ya samu sana'a? Me yake yi? Me yake sayarwa? Noman me yayi? Hada hadan me yayi? Wannan muna faɗe ne ko ta ware ko ta warware, kowa ya fahimta kawai. Yawa, daga yau duk wani mai mulki, gaskiyar magana, ni na yanke zuwa gidan shi, na yanke zuwa ofishinsa. Ko wani saƙo ne ko shawara ake nema, ina daga inda nake zan iya ba da shawara. Ni ko ba ba da shawaran ba, aiki da shawaran. Haka wannan shine za ko mu ta muku addu'a Allah ya shirya. In kun yi abu mai kyau, wallahi muna jin daɗi, amma in kun yi mummuna ba ma jin daɗi. Ai ta zagin ku, ba mu da abin da za mu kare ku da shi, iya ƙaunar mu da ku. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan shine sako na ni. Assalamu alaikum.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Allah sarki, haka rayuwa ta koma a yau. An wayi gari tsakanin talaka da mai kuɗi babu aminci, babu ƙauna. Tsakanin 'yan siyasa da talakawansu babu aminci, babu ƙauna. Tsakanin shugabanni da waɗanda suke mulka babu aminci, babu ƙauna. Abin haushi, abin har ya kai ga tsakanin jagorori da malaman addinin musulunci babu wata alaƙa ko wata Dangantaka ta mutuntawa ko darattawa da malami zai iya bawa shugaba shawara ɗauka, babu wannan. Alaƙar bata wuce yaya za a yi malami ya zo a taka da sa a ɗare kujerar mulki ba. In ya hau mulkin, ya za a iya zama rumfa ga 'yan siyasa, ya riƙa ba su kariya daga sukar talakawan da suke zalunta. Wannan ita ce kaɗai alaƙar da 'yan siyasa suka yadda su ƙulla da malamai. Amma duk wata alaƙa ta darattawa da mutuntawa saboda addini, da wata alaƙa ta shawara ta ƙwarai, ba sa yadda su ƙulla da malamai. Asali ma duk malamin da kaga suna ɗauke ba daɗi da shi, wallahi akan yana gaya musu gaskiya ne. Misali, marigayi al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, me ya janyo masa baƙin jini a wajen 'yan siyasa? Saboda ya gaya musu gaskiya, ya tona asirinsu akan wato badakala da almundahana da dukiyar talaka da suke yi. Kar a ce yana yin magana akan su a fili, da yawan waɗannan ana samun su a sirrance a gaya musu ba sa ji. Dole ce ta sa malaman da suke son gaya musu gaskiya suke fita suna caccaka su akan mambari. To irin waɗannan malaman da suke jiye musu tsoron makomarsu a ranar gobe alkiyama, suke gaya musu ga abin da za su yi su tsira a nan duniya, su tsira a lahira, waɗannan su ne maƙiyansu. Amma malaman raraka, malaman bambaɗanci, malaman fada, waɗanda za su je su yi gurfane a ba su kuɗi su je su kare manufofinsu a wajen su, waɗannan su ne malamai. To su ma ɗin dai ba ƙaunar su ake ba, ɗan abin nan dai da za a ba su shine. In ka cire wannan, babu wani abu da ake iya yi musu. Yau duk yawan ilimin malami, duk irin shekarunsa, ɗan siyasa sa rai yake in sun haɗu malamin ya gaishe shi. Sa rai yake idan malamin yana magana ya ga malamin yana karkarwa, yana kame kame, yana in ina, saboda ya tsaya gaban mala'ika. Haka fa suke so malaman su riƙa yi musu. Sai malami yana musu haka ne za su iya ɗauka wani ɗan wani abu su bashi, saboda sun san za su iya juya shi. Amma malamin da zai je musu da girmansa, zai je musu da izza, ko kuma ya ce su zo inda yake, irin waɗannan malaman zaka tara a maƙiya suka ɗauke su, tare da kuma sun fi jin tsoron irin waɗannan ɗin, amma dai suna naɗa su a matsayin maƙiya, ko ma su riƙa kai komo wajen sai sun musu sharri ko sun ɓata musu suna. Muna kai kuka na waɗannan miyagun halittu zuwa ga Ubangiji Subhanahu Wata'ala akan Allah ya ƙwace shugabanci da iko daga hannunsu, ya ba adalai waɗanda za su yi waɗannan ɗin kuma suna ji suna gani. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.